Hadisai sun gabata na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar mana alwala, duk da a hadisai wasu sun zo da dama na cewar ya wanke hannayensa sau uku, na hagu na dama, ya wanke na hagu misali zalika shi ma sau uku. Ma'aikin Allah ya kuskuren baki, sannan ya shaƙa ruwa. Duk da maganganu sun zo da dama, akwai wanda da kamfata guda ɗaya idan ka kuskuri bakinka za ka iya shaƙa ruwa da shi, akwai kuma wanda a'a, ya sabunta ɗebo wannan ruwa. To duk wanda muka ɗauka a nan babu laifi. Haka zalika ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ya shaƙar hanci ya face, sai ya ɗebi ruwa ya wanke fuskarsa. Bayan ya wanke wannan fuska, sai ya wanke hannayensa daga farkon 'yan yatsunsa zuwa gwiwar hannunsa. Haka ya yi sau uku, na dama ya je hannun hagu shi ma aka kwatanta irin wannan abu da aka yi. To haka aka shafar kai tun daga farkon kai, wannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya riƙe shi haka har zuwa ƙarshen kansa, sannan ya dawo da shi. Haka zalika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisansa yake nuna mana duk a ɓangaren yin alwalar ya yi shafar kunnensa, wanda malamai magabata sun yi bayani akan yadda bawa ma zai yi shafar kunnensa. Shi kanshi shafar kan da kuma wanke fuska duk an yi mana bayanin yadda za mu gudanar da su. Wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi dawo da wannan shafar kan kunnuwansa, sai ya wanke ƙafa ta dama, sannan ya wanke ƙafarsa ta hagu daidai gwargwadon iko. Amma duk da wannan alwala da aka yi, ma'aikin Allah ba a yi ɓarnar ruwa ba, har da mai alali ma yake gaya mana cewa waƙillatul ma'i. Sannan ana so a dinga gaggautawa a cikin alwala, amma ba wai a dinga yin ta furfur da gaggawa ba. Bayan da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake gaya wa hadisinsa ya gabata na cewa duk lamarinsa damuntawa tana burge manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A duk abin da ya tashi yakan fara ne da dama. Baya da haka kuma ma'aikin Allah yakan ambaci Allah a duk irin yanayin da yake. Duk lokacin da ya tashi zai fara da wani abu sai ya ambaci Allah subhanahu wataala. Haka zalika idan zai yi alwala yakan yi bismillah sannan ya fara yin wannan alwala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama duk ya koyar mana da irin wannan, kuma yake gaya mana cewa mu riƙo da sunnarsa da kuma sahabbansa, domin su sahabban ma'aikin Allah kamar taurari ne, duk wanda ya riƙo da su to haƙiƙa zai shirya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana, saboda ya ba su tarbiyya, shi kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya masa tarbiyya. To haka zalika kusan duk wannan abubuwa da suke faruwa, wani lokaci wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, da za mu koma kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mu na ɓangaren yadda za mu bautata wa Allah da kuma yadda za mu kyautata wa 'yan uwanmu da duk wasu al'amura, kuma mu yi tawakkali kamar yadda yake gaya mana cewa da za mu yi tawakkali da yarzuqukum kama yarzuqu ɗayar haƙa tawakkuli. Ya ce Allah da ya azurta mu kamar yadda yake azurta tsuntsaye. To abu misali idan ka kula, kowane tsuntsu ba zai ɗau abincinsa na yau da gobe ya ce zai tara shi ya ajiye ya kai gida ba. A koda yaushe sai dai idan ya fito da safe ya nema, haka zai koma gidansa yana yammaci yana yammata a ƙoshe, bai san inda zai nema ba sai Allah ya waye garinsa. To